Ɗaya zuwa biyu, kuka ce uku, da nake so in ɗan yi tsokaci a kansu, musamman abubuwa ne wato da suke shafar mu kai tsaye. Abu na farko, kwanan nan za mu ga ɗaya daga cikin manyan malamai na musulunci wanda ake kiransa Professor Mansur Isa Yalwa, ko ya fito duniya ya yi shelar cewa ya ajiye aikin limanci da yake yi a babban masallacin jami'ar Tafawa Balewa da ke Bauchi, sakamakon katsalandan da 'yan uwansa 'yan boko suka yi masa a wajen aikinsa na gudanarwar ilimi. To bayan cewa shi ne liman ya ajiye, amma abin da zai baka mamaki, da malami da jahili, wani ma ɗan tasha ne, yana fitowa yana maganganun da ya ga dama akan wannan babban malami profeso kuma lauya. Bayan kasancewarsa profeso, lauya ne, mahaddacin Alƙur'ani, ɗaya daga cikin fitattun malaman duniya, kuma yana yin wannan limancin tun 2008, kaga kusan shekara 20 kaɗan ne babu. To ya abin da zai iya. Wato kullum jan kunnen da muke wa mutane, tunda magana ake ta malamai ta ilimi, kai me naka? Me naka a ciki? To abubuwan da nake so in ɗan yi mana tsokaci shine, bawan Allah nan ya aje limanci, an zauna an yi sulhu, kuma ya ce ya dawo limancin tunda iyaye malamai jagororinsa sun kira shi sun tsawata masa. Abin da ya yi shi ne abin da muke zato daga duk malamin da yake da izza da mutunci. Wannan ita ce gaskiya. A matsayinsa na limamin wannan masallaci ko masallacin jami'a, shi ma a midiya ya gani cewa an ɓantalawa 'yan ɗariƙa wani ɓangare a cikin wurin su gina masallaci suna yin wazifa. To kaga idan akwai adalci, idan an ɓantali na 'yan ɗariƙa Tijjaniya, sai a ɓantalawa 'yan Ƙadiriya, a ɓantalawa 'yan ƙalaƙato, a ɓantalawa 'yan Shi'a, Izalawan a ɓantala musu, Izalatu a ɓantala musu. Don Allah abu bai koma hayaniya ba? A lokacin da muka shiga jami'a, akwai musulmai, akwai wanda ba musulmai ba. In aka ce nan wanda ba musulmai ba ne, nan musulmai ne, mu haɗe mu yi magana da yawu ɗaya, wannan shine daidai. Amma in aka ce ko ina aka shiga, to kana nufin fa kowace ma'aikatar gwamnati sai an yi mata haka. Kaga wannan kuskure ne aka yi, ko bawan Allah ne ya fito nuna kuskure aka yi, amma magana ana ta canca kwato, wayanda ya dace su yi magana da ma waɗanda bai dace ba su yi magana suna ta yi. Wannan yana daga cikin abin da muke jan kunnen al'umma: idan abu ya shafi malamai, ka ja bakinka kai shiru. Allah muke roƙo ya gyara zuciyarmu. A ƙarƙashin wannan yadda dabbarwa har aka samar da waɗanda suke siffanta ahlus sunna wasu na da al'irhabul fikiri. Na ji wani malami yana ta guga zana, yana maganganu cewa yana kira ga ɗalibansu ko mutanensu su shiga jami'o'i su yi yawa, su haɗa kai da sauran musulmi saboda a yaƙi waɗanda suke da al'irhabul fikiri. Wallahi a ƙasar nan in ka cire 'yan Shi'a, babu waɗanda za ka kawo masu tunani na ta'addanci irin 'yan ɗariƙu. Ba wai ta'addanci lallai na ɗaukan makami ba. Bari in baka misali. Kwanan nan kowa ya ga bidiyon Mansur Kaduna, wani malam Mansur Kaduna, abin da yake cewa wai yana wa mutane karatu sai annabi ya shigo. Don Allah wannan magana ba kafirci ba ce? Kuma mutane na jinsa, wai yana yin karatu sai annabi ya shigo. Wai da annabi ya zo masallacin sai ya tsaya bakin ƙofa, wai shi sai ya gano a masallacin akwai mai shan sigari. Ka duba gani ba, wai ya gano akwai mai shan sigari, sai da ya je ya gyara wurin aka fidda mai shan sigarin, kafin daga baya sai annabi ya shigo.
Cewa yanzu in na ce muku Annabi ya shigo nan gurin, gaskiya na faɗa? Annabi yana Madina kabarinsa. Kaga wannan shine al-irhabul fikiri wanda ya kamata a taru a yaƙe shi. Amma ne mamakin wannan malami, maimakon ya zo a yaƙi wannan irhabul fikiri, irin wannan mummunan tunani, mutum ya zo da sunan addini yana wa Annabi Muhammadu ƙarya sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce: "Man kazaba alayya muta'ammidan." Annabi ya ce wanda ya min ƙarya da gangan, ya zauna ya kuntuka mani ƙarya, Annabi ya ce: "Falyata bawwa maqadahu minan nari", ya nemi wurin zamansa a wuta ranar tashin alkiyama. Yanzu don Allah, wanda ya ce wai yana karatu ko yana wazifa, sai Annabi ya shigo masallacin, shi ko yana kallon ga annabin nan ya shigo. So don haka nan da Annabi ya tsaya bakin goma, sai ya gano akwai mai shan sigari. Don Allah mu duba wannan magana jama'a, mu auna ta da mizanin hankali tukuna kafin ma ilimi. Wai sai aka kori mai shan sigarin, daga baya sai Annabi ya shigo ciki. Kuma a yau za ku ga na sa bidiyon wancan mutum dai yana cewa wai ga yanan Annabi ya shigo wani zawiya tashi, har yanzu ba Annabi ya shigo ciki. Eh, don haka nan ma duk abin da suke tara wajen mabiyansu na kyaututtuka an kai gaban Annabi. Kaga wannan hanya ce ta karɓe kuɗin mutane da ƙarya. Wato ɗan ɗariƙa sufaye ba sa kunya ƙarya, ba sa kunya yi wa Allah ƙarya, ba sa kunya yi wa Annabi ƙarya. Wannan abun ƙarya ne kuma irhabul fikiri ne. In dai ana neman al-irhabul fikiri, to lalle wannan shine. Kuma abin da zai baka mamaki, irin waɗancan malaman fa ba za su fito su faɗi wannan abin da ake ba daidai ba ne, sai su shiru. Amma kuma suna tsoma baki akan ƙadiyyar limamin da yake ƙoƙarin haɗa kan jama'a. Ka gani? Don haka wannan al'irhabul fikiri shi ya kamata waɗancan malaman, in dai Allah ne gabansu, su zo a yaƙe shi. Ta ba muna fahimta wannan? Kuma don Allah ka gaya min ta yadda za a yi kan musulmi ya haɗu. Wani yanzu ya za a yi mu yi aƙida ɗaya da kai kana cewa wai ka zauna masallacinka Annabi ya shigo? Ni na yadda cewa manzon mu Annabi Muhammad ya rayu shekara 63 a duniya, ya koma ga Allah, yanzu yana kabarinsa a Madina. Ni wannan shine addinin da na yarda da shi. An lura? Kai kuma ka ce Annabi yana zuwa ya ƙazatan, Annabi yana zuwa a farke, wai ya ƙazatan, bi ma'ana yadda muke haka sai Annabi ya shigo. Ta ina? Alƙiyama ta tsaya ne? Idan ka ce ka ga Annabi a mafarki, ba ni da ja da kai, idan ana mafarkin ganin Annabi. Annabi ya ce wanda ya ganni a mafarki lalle ni ya gani, fa inna shaytana la yatamassalu bi. Shaytan baya iya kamanceceniya da Annabi. In dai ka ga Annabi a mafarki, Annabi ka gani. Amma duk wanda ya ce maka ya ga Annabi zahiri, kuru-kuru ya ga Annabi, wallahi ƙatoton maƙaryaci ne. Ko da kun gan shi da rawani, wallahi tsumman banza ne a kansa, maƙaryaci ne. Ba yadda za a yi ka iya ganin Annabi kuru-kuru. Waye kai? Tunda Annabi ya rasu, duk walitaka Abubakar bai taɓa ganin Annabi bayan Annabi ya rasu. Abubakar bai taɓa zuwa ya ce ya ga Annabi ba. Kako in kana neman ƙud da ƙud, to Abubakar ne shine ƙud da ƙud da manzan Allah, ko Umar, ko Usmanu, ko Aliyu, ko cikin sahabbai ba wanda ya taɓa cewa ya ga Annabi ƙurƙuru. To don haka irin waɗancan malamai masu cewa a je a yaƙi al'irhabul fikiri, wallahi mu dai inda na babu wani fikirun irhabiyun irin waɗannan afkaru na yi wa Annabi ƙarya. Wanda kuma yake yin wannan maƙaryaci ne, kuma dole a haska wa al'umma shi su gan shi su gane maƙaryaci ne, kuma su gane cewa irin waɗannan malaman halaka ne cikin al'umma. Duk wanda yake son ganin bidiyon nan, shine kusan abu na ƙarshe da na ɗora, ka hau shafi na za ka gani. Kuma ni abin da ke bin mamaki, wai mutane suna zaune, wa'annan mutane suna musu ƙarya, ba mai cewa kai malam ƙarya kake yi. Kowa yana tsoro. A to ba maƙaryacin ba ne? Ba za a ce ƙarya yake yi ba, tun da ƙarya yake yi. Kuma annabin guda nawa ne? Idan kai kana Kaduna, Annabi ya zo majalisinka, ga wani can a Borno, Annabi ya je majalisinsa, wani yana Senegal, shi ma Annabi. To annabin guda nawa ne? Eh, ko dama an rawaito Annabi yana rarrabuwa ne kala kala.
Tun wannan irhabul fikiri ne wanda dole ne a haska wa jama'a, dan wayannan malaman in ba a bayyana wa mutane maƙaryata ba ne, wallahi al'umma ba ta zama lafiya. Kuma duk yadda kake so ka haɗa kan musulmi, wallahi kai ba zai taɓa haɗuwa ƙarƙashin ƙarya ba. Akwai haɗin kai, akwai haɗin baki. Za a iya haɗin baki, amma haɗin kai to ana samun haɗin kai ne kawai ƙarƙashin bin Allah, ƙala Allahu, ƙala rasuluhu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin gyara zuciyarmu. Kuma muna ƙara kira musamman ga su shugabannin waccan jami'a ta ATBU da su ji tsoron Allah, kada su bari cikin jami'ar musulmi ta al'umma ta ƙasa a dasa wa mutane bidi'o'i da lalata tunanin matasa da irin wannan tunani na waɗannan malamai maƙaryata masu cewa Allah ya zo ko annabi ya zo da sauran irin wannan. Allah ta'ala ya ainihin gyara zuciyarmu.